Shugaban da ya ajiye niyyarsa ta sauke aikin hajji domin maraya. A wani ƙauye a baya, an yi wani shugaba mai daraja wanda aka san shi da tsoron Allah da karamci. Ya kasance shugaba mai kula da jama'arsa, yana jagorantarsu zuwa alheri. Shekara da shekaru yana tara kuɗi kaɗan-kaɗan domin tafiya mafi girma a rayuwarsa, wato zuwa Makka domin sauke nauyi ta aikin hajji. Burinsa shi ne ya tsaya a gaban Ka'aba ya yi kira, "Labbaik Allahumma labbaik," domin tsarkake ransa. Daga ƙarshe, bayan dogon haƙuri, ya lissafa kuɗinsa ya ga ya isa, sai ya cika da farin ciki ya fara shiri. Amma washegari yana tafiya cikin kasuwa, ya ji ƙara mai rauni na wani yaro yana kuka. Ya bi sautin, ya ga wani yaro ƙarami a gefen hanya. Yaron ya ƙasƙantar da kai, tufafinsa sun tsage, hannuwansa sun bushe babu komai. Shugaban ya zauna kusa da shi, ya ce da shi cikin tausayi, "Yaro, me yasa kake kuka?" Yaron ya share hawayensa, ya ce, "Ni da mahaifiyata ba mu ci komai ba tun jiya. Mahaifina ya mutu, ba mu da wanda zai taimaka mana." Zuciyar shugaban ta cika da tausayawa, ya tuna da kuɗin zuwa hajjinsa a aljihunsa. A daren nan bai iya bacci ba, ya ci gaba da tunani kamar haka: "Idan na tafi hajji, zan tsarkake kaina, amma idan wannan yaron ya mutu saboda yunwa, me zan ce wa Allah? Lallai Allah yana sane da tafiyata da kuma yunwar wannan yaro." Washegari ya yanke shawara ya tafi gidan su yaron, ya kawo abinci, tufafi da kuɗin da za su ishe su rayuwa na watanni. Mazauna ƙauyen sun yi mamakin rashin tafiyarsa, sai suka masa tambaya, "Ba kai shirin zuwa hajji ba ne wannan shekaran?" Ya yi murmushi ya ce, "Na shirya zuwa gidan Allah, amma yau na same shi, Allah cikin idon maraya. Hajjina zai jira, amma yunwarsa ba zai iya jira ba." Shekaru bayan shekara ya samu damar yin aikin hajji, amma kullum yana cewa, "A ranar da na ciyar da maraya, na ji kusanci da Allah fiye da kowane lokaci a rayuwata." Wannan saƙon faɗakarwa ne daga Almanasik Hausa TV.